Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ba ƙaramar wahala sojojin nan suka ba wa 'yan fashin ba kafin su gaya musu duk wani sirrinsu. A cikin wannan binciken ne aka gano ta inda suke samun manyan makamai, a kuma wasu daga cikin manyan garin, 'yan siyasa, sai kuma Yarima da yake ogansu. Yau kwanan Dini 2 a wajen aikin shi, aiki yake yi babu kama hannun yaro, sam ya ƙi baiwa kanshi damar yin tunani. Shi ya sa yake aiki tuƙuru ba hutu. Duk da mutanen nan uku suna maƙale da zuciyar shi, Mama, Baba da kuma Ilham. Ya san hankalin iyayen shi zai tashi sosai da rashin komawar shi gidan har kwana 2. To amma ya kasa manta irin abin da mai gari ya yi mishi, kamar bai taɓa sanin shi ba. Ai ko shi ɗin shege ne bai kamata ya yi mishi abin da ya yi mishi ba, bare ga dukkan alamu shi ɗin ɗan gata ne. Idan ya yi la'akari da bayanin da Baba ya yi mishi. Tsautsayi da ƙaddara ne kawai suka faɗa mishi, kuma shi cikakken musulmi ne, ya yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Don ya san kowane bawa ba zai taɓa guje ma ƙaddarar shi ba. Lumshe manyan idon shi ya yi cike da damuwa, shi yanzu damuwar shi biyu ce. Na ɗaya, yana ji a duniya ya tsani gidansu, ko ya ce gidan mai gari, ba don komai ba, sai don irin abin da ya mishi, ya rinƙa aibata shi, alhali ya san gaskiyar komai. Tunanin shi ne ya zai yi da iyayen shi, don shi kam har yanzu yana ji a cikin ranshi ba shi da wasu iyaye kamar su, kuma ba zai iya rayuwa ba tare da su ba. Babbar damuwar shi ta biyu shi ne ta ina zai fara neman asalin shi, don ya zama dole ya hanzarta nemo asalin shi tun kafin a fara nuna shi a gari. Wani abokin aikin shi ne mai suna Aliyu ya shigo, ya fi 5 minutes tsaye yana kallon shi da mamakin abin da ke damun abokin nashi kwana biyun nan. Don gabaki ɗaya ya canza, duk da ba mai yawan sakin fuska ba ne dama can. Amma yanzu abin ya ƙaru, duk wanda ya kalle shi ya san yana cikin damuwa. Kanshi ya girgiza kafin ya kai hannu ya taɓo shi, firgigit ya buɗe idon shi yana dube-dube. Ganin Aliyu ne ya ba shi hannu suka yi musabaha kafin ya koma mai da idon shi ya lumshe. Girgiza kai Aliyu ya ƙara yi kafin ya ce, "Friend, wai me yake damun ka ne kwana 2 duk ka kasa sukuni? Na tabbatar da akwai abin da yake damun ka. Don haka kar ma ka ce min a'a, please tell me, me yake faruwa?" Shiru Dini ya yi mishi kamar ma ba da shi yake ba. Aliyu bai yi fushi ba, don da ma ya san hali. Ya kuma san tun da ya ƙyale shi to ba zai gaya mishi ba. Nan dai ya ta mishi nasiha a kan rayuwa, sannan ya roƙe shi a kan ya rage yawan tunanin nan, kar ya haifar wa kanshi da wani ciwo. Har Aliyu ya gama maganganun shi, Dini bai tanka shi ba. Hasali ma idon shi a rufe suke. Sai dai ya ji daɗin kulawar da abokin nashi ya ba shi. Kawai tsabar miskilanci ne ya hana shi nunawa. Aliyu kam fita ya yi yana mamakin hali irin na abokin shi. Wannan ko ya matar shi za ta zauna da shi oho. Da misalin ƙarfe 4 su Dini suka shiga meeting, sun tattauna sosai akan yadda za su kama duk wani mai hannu da shuni a cikin wannan al'amari. Inda aka bayyanar musu da duk wani bayani da aka samo musu da ya danganci masu laifin. Inda suka fi shige da ficensu ta yadda za a kama su cikin sauƙi. Inda aka tsayar da rana nan da kwana 2 za su je har masarauta su kame Yarima. Don labari ya zo musu cewa yana gida yana jinya, don haka shi ne next target ɗinsu. Suna ganin in suka kama shi ƙila ba za su rasa wasu bayanai daga gare shi ba, tunda shi ne ogansu. Ta yiwu ƙila akwai abin da ya sani wanda su yaran ba su sani ba. Sai ƙarfe 6:30 suka fito daga ɗakin taron, inda daga nan Dini ya ɗau hanyar garinsu. Don yau ba zai iya bacci ba tare da ya ga iyayen nashi ba.
Lokacin da ya shiga garin har an gama sallar magariba, wasu wurare ma har sun fara kiran sallar isha'i. Allah ya sa ma ya tsaya a wani masallaci ya yi sallar magariba. Tun da ya shigo kwanar gidan nasu yake jin sautin muryoyi na tashi sama-sama. Tun da ya shigo kwanar gidan nasu yake jin sautin muryoyi na tashi sama-sama. Wanda isowar shi ƙofar gidan ya tabbatar mashi daga gidan ne. Faɗa ake yi sosai a cikin gidan wanda maƙota da yawa suna ciki. Masu rabawa na yi, masu zuga na yi. Da sauri ko fakin bai tsaya gyarawa ba ya yi cikin gida. Shigar shi ya yi daidai da marin da Inna Jummai ta kwaɗa wa Mama Amina. Ai kuwa wani irin zaro ido yana kallon ta a birkice, ita kanta ta tsorata da ganin Dina a daidai wannan lokacin. Idon shi ya rufe sosai a kan marin da ya ga an yi wa mahaifiyar shi kuma a kan zalunci ya sani. Kamar wani zaki haka ya tunkaro Inna Jummai, ganin haka ya sa ta fara ja da baya, shi kuma yana bin ta ido rufe. Kuma an rasa wanda zai tanka mishi, dukkansu sun sani Dini yana da haƙuri a kan komai. Amma banda ka taɓa iyayen shi zai iya jurar komai, amma banda wannan. Tun yana yaron shi kuwa. Har ya ɗaga hannun shi zai sauke ma Inna cikin fitar hayyaci, kamar daga sama ya ji muryar baban shi yana magana. Ya ce, kar ka kuskura, zan yi mugun saɓa maka in har ka kuskura ka aikata wani abu a kan mahaifiyarmu. Cak ya tsaya, hannun shi sai rawa yake yi, idon sun yi jazir, tsabar ɓacin ran da yake ciki. Ya sa gabaki ɗaya jijiyoyin kanshi sun tashi. Jikin shi har tsuma yake yi, gaba ɗayansu sun tsorata da yanayin shi. Ba ma kamar Inna da ‘ya'yanta. Jikin Inna sai rawa yake, ta san ba don Bello ba yau da sai dai buzunta. Don ta kula wannan yaron sam ba shi da hankali in ran shi ya ɓaci. Ko mahaukaci ya shafa mishi lafiya. Ta yi tsaki a cikin ranta ta ce ƙaryar banza, sai ka ce uwar shi. Ta ja tsaki, wannan da da gaske ita ta haife shi da ba su san iya iskancin da zai yi ba a kanta. Yanzu kuwa aikin banza yake yi, don komai zai yi dai ba za ta taɓa zama mahaifiyar shi ba. Ganin halin da ya shiga ya sa Inna lallaɓawa ta fita, baban shi ne ya janyo hannun shi ya nufi ɗaki da shi don ya fahimci halin sojojin ya motsa, wato zuciya. Mama kam har yanzu dafe take da kunci tana zirarar hawaye, tana mamakin rashin imani da ƙiyayyar da ake gwada musu a cikin gidan. Sai ka ce Malam Bello bare ne a cikinsu. Ita ta rasa dalilin wannan ƙiyayyar, shi ya sa suke baƙin ciki su gansu cikin farin ciki. Mai gari da ke gefe sai cika yake yana batsewa yana wani harare-harare. Ya dubi Malam Bello da ke niyyar shiga ɗaki da Dini ya ce, Bello, ina za ka je da shi? Ai wallahi daga yau ya bar zaman gidan nan tunda har ya iya ɗaukar hannun shi ya ce zai daki Inna Jummai. Ai nan gaba kuma ba mu san abin da zai mana ba. Cak ya tsaya ya juyo yana kallon yayan nashi ido cikin ido ya ce, Yaya, wai me na tare muku ne? Me yasa kullum kuke so ku ganni cikin baƙin ciki ne? Na muku wani abu ne? Tun da kuka fara maganar nan nake haƙuri ina danne zuciyata don kar mu samu matsala akan hakan, amma na kula ku kullum burin ku ga kun baƙanta min. To ba komai. Dini zai bar gidan nan amma tare da ni, don ba shi da kowa sai ni da Amina. Kuma muna ƙaunar shi kamar yadda za mu ƙaunaci ɗan cikinmu. Kai, wallahi ba na tunanin ko haihuwa muka samu a yanzu za mu ƙaunaci abin da muka haifa kamar yadda muka ƙaunaci Dini. Don haka ba zan ƙyale shi ba. Ba zan bar wa duniya ɗana ba don ban san abin da hakan zai haifar mishi ba. Tun lokacin da Dini ya dawo ya saya mana gida, ya so ya mayar da mu cikin gari. Amma na ƙi yarda. Ganin hakan ya ce zai gyara mana wannan gidan. Nan ma ban yarda ba. Duk don me? Duk saboda ku ne, don ba na son na tafi na bar ku, sannan ba na so na fita daban a cikinku, amma ku na ga sam ba ku san kara ba. To yau yau ɗin nan zan bar muku gidan. Don na kula haka kuke so. Yana magana cikin tsananin ɓacin rai. Dama an ce ka kiyayi fushin mai haƙuri. Daga mai gari har su Baba Jamilu da matansu kallon Malam Bello suke yi baki buɗe. Sam ba su yi zaton haka ba, su sun fi son Dini ya bar gidan. Ko don su ga ya su mama za su yi, shi kuma sun fi son ya wulaƙanta a idon duniya. Tunda ya ce ba shi da mutunci. Sannan yadda bai auri 'ya'yansu ba, suna so duk inda ya nemi aure ya rasa saboda rashin asali. Mai gari ya dubi Malam Bello ya ce, kana nufin a kan wannan baren za ka bar mu? Kana nufin ka zaɓi bare a kanmu?
Lallai to ka sani wannan umarnina ne, ba inda za ka. In kuma har ka sa ƙafarka ka bar garin nan, to kar ka kuskura na kuma ganin ƙafarka a cikin shi. In ba haka ba wallahi sai ka yi mamakin abin da zan sa a maka. Duk wannan diramar da ake yi, Dini na tsaye kamar an dasa shi a wajen. Ran shi in ya yi dubu to ya ɓaci. Zuciyar shi wani irin zafi take mishi. Yana jin kanshi kamar ba shi ba. Haka mama ita ma tana tsaye ta kasa gaba ta kasa baya. Sai addu'a take yi a kan Allah ya sa kar malam ya canza shawara. Don Allah ya gani ita kam ko ba zai bi Dini ba, ita za ta bi shi. Baƙin cikin da suke so su sa mishi, in Allah ya yarda sai dai ya koma kansu. Wani murmushi Malam Bello ya yi kafin ya dubi yayan nashi ya ce, yaya kenan. Biyayya kam iya biyayya na maka a matsayinka na yaya. Amma kai sai ka kasa amsar girmanka. Ya ƙara yin wani murmushin ya ce, ina ga dai yaya ka manta waye ƙanin naka ko? Ka manta sam ba na magana biyu? Tunda har na ambata to tabbas yau ba za mu kwana a gidan nan ba, tunda ni an nuna min ban da ikon da zan yi abu a gidan nan, to zan tafi. Sai dai zan dawo koyaushe ne, in ya so daga nan ku sa a yanka ni. Ina ga ƙarshen ƙiyayya kenan. Yana gama faɗar hakan ya juya ya kalli Dini ya ce, ɗan albarka, ina son nan da ƙanƙanin lokaci ka sa a kwashe mana komai da yake mallakinmu ne daga gidan nan zuwa sabon gidanmu. Tsira masa ido kawai Dini ya yi, yana jin wata irin soyayyar tsohon na ratsa ko'ina na jikin shi. Ya rasa wane irin so suke mishi shi da mama. Ya san yadda baban nashi yake da son wannan ƙauyen kasancewar shi mahaifar shi. Amma yau ga shi a sanadiyyar shi zai bar shi. Bai san sanda hawaye suka ziraro daga cikin idon shi ba, sai dai jin saukarsu kawai da ya yi. Girgiza kai baba ya yi ya ce, kar ka damu. Je ka yi abin da na saka ka, ba na so dare ya mana a nan. Yana rufe bakin shi sai ji ya kawai Dini ya rungume shi yana sakin kuka mai sauti. Bubbuga bayan shi baba ya shiga yi alamar rarrashi. Sun daɗe a haka maƙiya na kallon su kamar su mutu don haushi. Yayin da mama take kallon su cike da sha'awa da burgewa. Sakin shi Dini ya juya ya fita daga gidan, ƙofar gida ya tsaya ya fito da waya. Ya kira yaran shi ya ba su umarni akan su zo yanzu, kuma su zo da mota babba wadda za ta ɗauki kaya. A nan ya tsaya yana jiran su don ba ya jin zai iya komawa cikin gidan. Lokacin da Ilham da Ma'isha suka je gidan su Khadija, sun tarar da su a zaune a tsakar gida, Umma na gyaran shinkafa. Yayin da Khadija take zaune tana duba wasu littattafanta na Islamiyya. Daga Umman Khadija har Khadija tsaye suke. Tsaye suka miƙe cikin mamaki da tsoro. Khadija ta ce, Ilham, ke ce kika zama biyu ko yaya? Ta yi tambayar a ruɗe don ba ta taɓa ganin kama irin haka ba, in ba ga 'yan biyu ba. Tsaye take ta saki baki da hanci. In ta nuna wannan ta nuna wannan, su kuma ban da dariya ba abin da suke mata. Abu ɗaya ya sa ta gane wace Ilham shi ne dimple ɗinta da ke loɓawa duka biyu, musamman in tana dariya. Ita kuma wannan wata haɗaɗɗiyar wushirya gare ta wadda ta ƙara fito mata da kyawunta, 'yar siririya ce kuma ba ƙaramin kyau take mata ba, musamman in tana dariya. Da sauri Khadija ta ƙarasa wajen Ilham ta riƙe hannunta ta ce, Sisi, wannan wace ce please? Ina kika samo ta? Kin ganta kuwa? Wallahi, wallahi sak kuke, don Allah wace ce? Ina cikin ruɗu. Ilham na dariya ta ce, kwantar da hankalinki, zauna na gaya miki ko wace ce. Zama suka yi, Umma ma har yanzu tana tsaye tana mamakin wannan kamanni kamar wasu 'yan biyu. Nan Ilham ta kwashe komai ta faɗa mata daga Khadija har Umma. Sai da suka zubar musu da hawaye jin wannan labari mai cike da ban tausayi. Sun yi musu addu'a da fatan Allah ya kiyaye gaba. Daga nan kuwa fira ta ɓarke a tsakaninsu yayin da Umma ke gefe tana ayyukanta. Ilham magana ɗaya zuwa biyu za ta ce ai Dini kaza, Dini ya yi kaza. Gabaki ɗaya yau firarta a kan Dini ne. Wannan ya sa kai tsaye Maisha ta fahimci abin da ke tsakanin wannan sojan da kuma 'yar uwarta. Ta taya 'yar uwarta murna sosai na samun miji nagartacce kamar wannan sojan. Kallo ɗaya za ka mishi ka gano ɗimbin nagartar shi da nutsuwa. Uwa uba class, ita kam tana sha'awar namiji mai class. Khadija kuwa daurewa kawai take yi, tuni firar ya daina yi mata daɗi. Dama sabida irin wannan ya sa ta rage shiga gidan su Ilham ɗin, wanda har ya kai tana fushi da ita a kan hakan. Yanzu ma ta san murnar ganin Maisha ne ya sa ta manta da duk wani fushi da take yi.
Tun daga lokacin ko'ina za ka gan su haka za ka gan su su uku tsaf-tsaf da su. Ga nutsuwa, uwa uba kyau, Allah ya ba su kyau mai ɗaukar hankali. Kowacce da nata salon kyawun, shi ya sa a kullum suka fita sai an biyo su, sai dai dukkansu ba sa tsayawa. Kasancewar Khadija Dini ne a ranta, shi ya sa ta kasa kallon kowane saurayi da sunan so. Ma'isha kuwa tana ganin soyayya a yanzun ba tata ba ce ba. Dan Yarima ya riga da ya yi wa rayuwarta illa, shi ya sa take ganin ita kam maganar aure ba nata ba ne. Ilham tana ganin ita da ke da Dini a hannu, mai zai sa ta kula duk wasu tarkace? Don ita kam duk mazan kallon tarkace take musu a kan gwaninta Dini. Cikin abin da bai wuce 30 minutes ba sai ga motocin sojoji sun shigo a guje cikin garin. Sai wata uwar jiniya suke yi, tun a waya suka fahimci ran ogan nasu a ɓace yake. Shi ya sa suka shigo da shirinsu, don duk yadda ta fanjama fanjam. Wani shegen birki suka ji a ƙofar gida, wanda sai da ya firgita su mai gari da su Baba Jamilu, bare Baba Sani, shi tuni ya faɗa ɗakin Inna Jummai yana maimaita inna lillahi. A cikin zuciyar shi kuwa sai tsine musu yake yi, yana takaicin yadda ba yadda za su yi su ci zarafinsu. Ya san yanzu sai lahira ta yi baƙo, don ya kula kaf ɗinsu ba mai imani. Da gudu suka ringa fitowa, tun motocin ba su gama tsayawa ba, suna zuwa gaban Dini duk suka ƙame tare da sara mishi. Cikin harshen Turanci ya ba su umarnin shiga cikin gidan su fito da duk wani abu wanda yake mallakin iyayen shi ne. Ai kuwa cikin sauri duk suka faɗa cikin gidan, wasunsu na riƙe da bindiga. Yayin suna riƙe da bindigu, su mai gari sai ganin su suka yi suna shigowa babu ko sallama. Haka kuma ba wanda suka kalla sai Malam Bello. Sanin cewa baban oga ne suka gaisar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Suka fara kwasar kayan da suka gani a waje suna fita da su suna sanyawa a mota. Matan gida tuni suka yi ta kansu sai leƙe ta labule da windo, haka ma yaran duk sun watse sun shige ɗakunan iyayensu. Abba ma yana ɗakin Gwaggo Salamatu duk ya haɗa zufa sai rawar jiki yake. Dan shi kam sai dai ya ba wani labarin masifar waɗannan sojojin marasa imani. Sai da suka ɗauke komai tsaf suka sanya a mota, maƙota duk sun fito suna kallo daga nesa saboda tsoron sojoji. Kuma da yawa mutanen garin jikinsu ya yi sanyi tunda suka fahimci abin da ke faruwa. Ba su ji daɗi ba sam, don Malam Bello mutum ne da kowa yake son mu'amala da shi. Kasancewar shi mutum mai haƙuri da sanin ya kamata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.